Ta'ala barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ku yi claiming ɗin wani airdrop wanda insha Allah shi ma za a samu alheri, wanda da zarar ka yi instant za su ma releasing ɗin shi token ɗin a cikin wallet ɗinsu. To abin da za ka yi shine za ka zo ka tafi ka shiga cikin Play Store naka, za ka taɓa shi. Da zarar ya buɗe, za ka zo ka yi searching ɗin shi. Za ka nan gun, za ka zo ka taɓa nan gurin kamar haka. Za ka yi, za ka ce X chain, za ka ce X chain, X chain, sai ka yi searching. Da zarar ka yi searching ɗin, za ku zo nan, gashi nan sama da mutum 10,000 sun yi downloading ɗin. Abinda za ka yi kawai, za ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ya buɗe, za ka zo nan gun ka taɓa install, sai ka ce install. Da zarar ya gama abubuwan da zai yi, gashi nan yana downloading. Da zarar ya gama downloading, nan gun za ku ga yayi green. Da yayi green, kawai abin da za ku yi shine, da zarar ka gama nan gurin already, za ka zo ka taɓa wannan gun kamar yadda kuke gani, open. Za ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe. Da wallet ɗin ta buɗe ma, za ka zo ka ce create a new wallet, sai ka taɓa kamar haka, kamar yadda kuke gani. Your phone will be at risk if you do not back up your using your wallet. To yanzu abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa setting nan gun, za ka taɓa OK, za ka taɓa wannan close ɗin haka. To abin da za ka yi, za ka zo nan gurin da aka rubuta setting, za ka shiga, za ka ga web seed ɗinka. Wasu seed ne kamar na Trust Wallet, za ka je ka kwafa. To yanzu bari mu ga. Bayan ka taɓa nan gun ya buɗe. To bayan ka shiga nan gurin ka kwafo seed ɗinka, za ka kwafi seed ɗinka ka rubuta a takarda kamar yadda kake a Trust Wallet. To abin da za ka yi na gaba, za ka zo nan gurin, za ka taɓa shi, za ka yi arranging ɗin wannan word ɗin guda 12 da suka baka. Za ka zo ka jera su a nan gun. A cikin nan za su nuna ma gun da aka sa ka yi verifying ɗinsu. To bayan ka gama da nan gurin, za ka dawo cikin wallet ɗinka nan gurin kamar yadda kuke gani. Za ka zo za ka kwafi wannan wallet address ɗin, za ka kwafi wallet address, za ka taɓa wannan receipt ɗin, za ka taɓa nan, za ka zo ka taɓa wannan gurin, za ka je cikin Trust Wallet ko kuma inda kake da Binance Smart Chain, Binance Smart Chain, sai ka je sai ka turo shi. Idan ka turo shi, za ka gan shi a cikin nan gurin, cikin balance ɗinka na nan gurin za ka gan shi ya hau. To bayan ka yi wannan, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo nan, ka zo ka taɓa wannan home ɗin. Idan ka taɓa wannan home ɗin, za ka zo ka taɓa wannan airdrop ɗin, za ka taɓa shi, za ka taɓa airdrop kamar haka. Da zaran ya buɗe maka haka, a nan gun sai ka janyo ƙasa. Nan gun zan ajiye mana, zan ajiye reference BEP20 address ɗin a cikin wannan bidiyo tamu a cikin YouTube channel ɗin insha Allahu. Sai ka kwafi, ka ɗauke ta ka kwafa, sai ka zo cikin nan gun ka sa ta. Zan sa a cikin description na wannan bidiyo ɗin a cikin Telegram, a cikin YouTube channel ɗin insha Allahu. To yanzu bari mu je, gashi nan za ku gani, gashi na turo BNB ɗin, gashi kuma ya sauka, alhamdulillah. To abin da za mu yi a nan shine za ka koma ka taɓa na cikin YouTube channel ɗin nan insha Allahu, na kan wannan bidiyon da muka yi, sai ka taɓa claim. Za ka yi haka automatic, gashi nan. Sai ka zo ka ce, sai ka zo ka taɓa confirm, sai ka yi haka, gashi nan, gashi nan. Sai ka sa fingerprint ɗinka. Gashi nan airdrop already sun bani shi, gashi nan claim successful. To sai ka dawo cikin wannan wallet ɗin, sai ka duba haka. Gashi nan yana pending transaction ne. Da zarar ya gama abun nan, da zarar ya gama, gashi nan, gashi nan za ku gani ƙarfe 10:31, gashi nan sun sauke min shi wannan token ɗin. Gashi nan guda 150,000 za su baka. Kun gan shi nan, gashi. Sai kai back, gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan ya sauka automatic. To wannan shine yadda ake claiming ɗin shi wannan token ɗin.
Legit token ne, legit airdrop ne. Insha Allah da zarar kai za su sauke ma shi, kuma ba za a jima ba, insha Allah za ku ga sun abin nan ɗinsa. Za a yi sa shi a market a fara trading ɗinsa. Wannan shine, gashi nan, wannan private sale ne suke yi, sun ma gama private sale ɗin. To saura pre-sale, gashi nan suna kan yin shi. To abubuwa ne da yawa, gashi nan akwai marketplace a cikin ita wannan wallet ɗin, akwai staking, akwai launchpad inda za a rinƙa yin, za a yi launching ɗin sabon token, za a kawo shi wannan wallet ɗin a ce su yi wa mutu su yi listing ɗin sabon coin wanda mutane za su zo su yi participating su siya, kamar a IDO kenan, launchpad. To shine wannan. Wannan kuma NFT marketplace ne wanda yanzu mun san NFT token suna ba da mamaki sosai sosai. To wannan shine abubuwan da ita wannan wallet ɗin take ɗauke da shi. Kar mu wasa da shi, mu yi ƙoƙari mu yi wannan airdrop ɗin, insha Allah za mu samu alkhairi sosai. Komai gashi nan automatic kana yi za a sauke ma. To na bar ku lafiya, kar a manta a danna mana subscription, sannan a yi sharing ɗin bidiyo nan domin ƴan uwa su amfana su ma. Sa'annan a danna mana a alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku rinƙa samun shi da wurwuri. A danna mana kuma liking. Masha Allah, muna godiya sosai da irin gudunmuwar da kuke bamu. Yauwa, sai abu na ƙarshe da zan yi mana bayani akan wannan ita wallet ɗin. Ok, akan abu na ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel ɗin. Insha Allah za mu kawo muku dukkan wasu abubuwa, the further information ɗin, za mu kawo muku wasu sabon bayanai. Yanzu dai abin da za ka yi kawai ka yi claiming ɗin.